أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a karatunmu na 12 daga cikin jerin karatukanmu na ƙira'atu saba, wanda kamar yadda aka sani muna cikin suratu Ali Imran, kuma insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya. Karatunmu na 11 jiya mun faru shi tun daga shi ma cikin Ali Imrana, inda muka yi hizib ɗaya, muka tsaya inda za a musawwimin wa haqqu nasirin kasru wawi musawwimina. Kuma yau insha Allah daga nan za mu tashi mu ɗaura inda mun ka tsaya. Kamar yadda aka sani, wannan karatu karatu ne da ake taƙaita wasu abubuwa da suke da faɗi, inda muke ɗaukar kalma ta farshul huruf domin mu yi bayanin fuskoki nawa gare ta, su ake karantawa kaza, su ake karantawa kaza. Idan mun samu lokaci, wani lokaci ma muna ɗauko ƙur'ani ga masahif ɗin nan mu nuna ai wane da wane ga yadda suke karantawa. Kuma insha Allah haka za mu ci gaba da yi har zuwa lokacin da za mu kammala wannan karatu. A yau karatunmu zai fara ne tun daga rabin hizib ɗin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum zuwa inda Allah ya sawwaƙa muna karantawa. Ƙila mu yi rabin hizib, ƙila kuma mu kai ƙarshen sura ma gaba ɗaya. Don haka karatun duk da za mu yi cikin suratu Ali Imrana ne, wato Shaɗibiyya cikin suratu Ali Imran. In mutum zai duba shawahid abiyat ɗin da za a kawo, mafi yawansu na cikin suratu Ali Imran ne, tun daga inda Imamu Shatibi yake cewa wa haqqu nasirin kasru wa musawwimina qul sari'u la wa qablu kaman jala wa qarhun bi dammi al-qaf wal qarhu suhbatun wa ma'a maddika'in kasu hamzatihi dala ولا ياء مكسور وقاتل بعده يمد وفتح الضم والكسر ذولا وحرك عين الرعب ضما كما رسى ورعبا ويغشى أن شائعا تلا وقل كله لله بالرفع حامدا بما يعملون الغيب شائع دخولا ومتم ومتنا مت في ضم كسرها صفا نفر وردا وحفص هنا اجتلى وبالغيب عنه تجمعون وضم في غل وفتح الضم إذ شاع كفلا بما قتلوا التشديد لبى وبعده وفي الحج للشام والآخر كم لا دراكي وقد قال في الأنعام قتلوا وبالخلف غيبا يحسبن له ولا وأن نكسر رفقا ويحزن غير الأنبياء بضم واكسر الضم أحفلا وأن نكسر رفقا wannan bakin hizib kenan. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah fadlin wa anna Allah ko wa inna Allah shine wa an naksiru rifqan wa yahzunu ghayra al-anbiya. To in mun kawo nan alhamdulillah, mu in mun lokaci ya muna daidai nan za mu tsaya nan, idan kuma akwai lokaci za mu zarce har wa haqqan bi dammi al-ba fala tahsibannahum wa ghaibin wa fihi al-atf aw ja'a mubdala wa qatalu akhir shifa'an wa ba'du fi bara'ati akhir yaqtuluna shamardala can akhir sura za mu kai can insha Allah. Idan kuma mun tsaya wurin kammala da raki wa qad qala fil an'ami qattalu wa bil khulfi ghaiban yahsabanna lahu wala, za mu tsaya nan. Gobe sai mu tashi wa an naksiru rifqan wa yahzunu ghayra al-anbiya zuwa akhir sura. Yawwa, Allah ya mana jagora. Don haka yanzu kalma ta farko, ina maka baka anya akwai abubuwa cikin nan. Kalma ta farko ita ce wasari'u, sari'u ila maghfirati. Wannan kalmar ƙura sun karanta ta kala biyu biyu. Akwai masu sa wawun, Sai su ci wa sari'u. Bari mu fara da masu cirewa. Wa sari'u, akwai masu cire wawun sai su ce sari'u, ko sari'u ko wa sari'u. Waɗanda sun ka ce wa sari'u za su sa wawun, sai su ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Waɗanda sun ka cire wawun sai su ce wa ati'u Allah wa rasulahu la'allakum turhamun, ko sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Sari'u kawai babu wawa. Shine Imam Shatibi ya ce wa qul sari'u la wawa qablu kaman jala. Qul sari'u la wawa qablu, ka ce sari'u kawai, la wawa babu wawan nan, qablu kaman jala, kama Ibnu Amir in jala Nafi'u. Qur'anin Nafi'u da Qur'anin Ibnu Amir su suke karantawa haka, sari'u. Wa qul sari'u la wawa qablu kaman jala Nafi' Ibnu Amir. Da haka duk wanda yake karatu da ƙira'ar Nafi'u ko ƙira'ar Ibnu Amir, idan ya zo nan baya da wawun, ba za ma ka ganta ga Ƙur'anin ba balle ka karanta ta. Kuma shi Ƙur'ani sai abin da an ka gani ake karantawa, shi yasa su ma suka karanta ba da wawun ba. Don lokacin da aka rubuta masahif zamanin Sayyidina Usman, kamar yadda malaman rasmul Qur'an suke bayani cewa akwai masahif ɗin da ake turawa, wasu zaka ga waɗannan suna da harafi kaza, waɗannan ba su da shi. To mushafin da an ka aje Madina da mushafin da aka tura Sham ba a tura su da wawun ba, wawun ba su da wawun nan. Kuma abu ne sananne, duk wanda yake karatun Ƙur'ani na ƙira'at ya san cewa akwai wasu haruffa nan, wannan riwaya tana da harafi kaza. Ai can cikin Baƙara ma mun yi wani wa qalu ittakhadha Allahu, ko inda mun ka ce alimun wa qalu wawu lula suqutuha. Ibnu Amir yana cire wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu can cikin suratul Baqara, yana cire wawan ɗin nan sai ce qalu ittakhadha. Mun riga mun bayani. Kuma akwai shi, akwai wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyul hamid. Qur'anin Nafi'u da wannan da Nafi'u da Ibnu Amir ba su da huwa ɗin nan. Wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyul hamid cikin suratul Hadid ba su da huwa ɗin nan. Kawai sai su ce wa man yatawalla fa inna Allaha hal ghaniyul hamid, shine huwa hadhif amma wasl muwassala inda Imam Shafi'i. Akwai su, akwai wa yaqulu alladhina amanu a haula'i alladhina aqsamu billahi jahada. Akwai wanda ke cewa yaqulu alladhina, Abu Amr sai ce wa yaqulu alladhina, saura sai su ce wa yaqulu, amma wasu ba su da wawan ɗin kwata-kwata, sai su ce yaqulu alladhina. Akwai walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufra. Akwai kuma inda za a rubuta mushafi wancan a sa musu fa'un, wancan waɗannan a sa musu wawan. Kamar me? Wala yakhafu uqbaha. Qur'anin ƙira'a, misali ƙira'an Nafi'u, fa'un gare su wurin fala ya khafu uqbaha suke karanta, mu kuma saura mu karanta wala ya khafu uqbaha. Wa tawakkal 'ala al-aziz rahim, akwai masu sa fa'un, wa fa fatawakkal wawu zam'anihi hala, wa fa fatawakkal wawu zam'anihi hala. Akwai waɗanda suke sa wawun wurin fatawakkal 'ala al-aziz rahim, sai ce wa tawakkal 'ala al-aziz rahim. Wannan abu ne sananne ga duk waɗanda kuma za ku ga idan an fassara ku fassara shi kusan za a yi cewa fassara ɗaya ce, in dai ba kuma za a ce wannan ma'anar shi kaza, waɗannan kuma in an fassara a kan haka shi ma ma'anar shi kaza, amma duk dai za a ga duk abu guda ne insha Allah. Wannan abu ne sananne ga duk ɗalibin ƙira'at ya sani, akwai inda za ka ga an sa wani harafi, wani harafi an cire. Wallahu alam. Yanzu bari mu duba waɗannan su kuma gabaki ɗayansu suna da wawu, ga su kamar haka. Na farkon su Ibnu Kathir, wasari'u, wasari'u Ibnu Kathir. Masu karatu da Ƙur'anin Ibnu Kathir, wasari'u. Abu Amr, Wasari'u. Masu karatu da ƙur'anin Asim, wasari'u. Masu karatu da ƙira'a Hamza, wasari'u. Masu karatu da ƙira'ar Kisa'i su ma wasari'u. Mun gane? Yanzu bari mu nuna ƙur'anin. Wannan ƙur'anin na Ibnu Amir ne, dama mun ce da Nafi'u da Ibnu Amir su suke cire wawan. Sai mu duba mu gani. Gashi nan za mu ga babu wawun. Gashi ko? Sari'u ila maghfiratin min rabbikum. To ƙur'anin Sham baya da wawun. Haka kuma ƙur'anin Madina shi ma, kamar ƙur'anin Warshu da na Qalun, duk wanda an ka buɗa cikinsu ba za a ga wawan wurin nan ba. Don haka bari mu ƙara nuna ƙur'anin Qalun. Wannan ƙur'anin na ƙira'a na riwaya Qalun ne, kun gani? Sari'u ila maghfiratin, babu wawan. Amma sauran masahif duka za mu gansu da wawan ɗinsu. Bari mu buga misali da guda kawai sai mu bar shi haka nan. Cikin masu wawan ne za mu buga misali da guda. Wannan ƙur'anin Ibnu Kathir ne, za mu ga ta nan wa sari'u ila maghfiratin. Shine ma'anar faɗar Imamu Shatibi, qul sari'u la wawa qablu. Ka ce sari'u kawai, la wawa ban babu wawa qablu nan kaman jala, kama Ibnu Amir in jala Nafi. Wallahu a'lam. Sai kalmar qarh, in yamsaskum qarhun, in yamsaskum qarhun, ko min ba'di ma asabahumul qarhu, shine in yamsaskum qarhun min ba'di ma asabahumul qarhu. To waɗannan kalmomi guda biyu, ƙira'o'i sun yi saɓani kala biyu gare su. Akwai masu cewa ƙurh, in yamsaskum ƙurhun, ko kuma min ba'di ma asabahumul ƙurhu. Akwai kuma masu fatha sai su ce in yamsaskum qarhun da fatha, faqad massal qawma qarhun, duka qarhun qarhun ɗin, da kuma min ba'di ma asabahumul qarh haka. To shine bambancin guda biyu. In yamsaskum qurhun faqad massal qawma qurhun mithlu min ba'di ma asabahumul qurhu. Akwai masu in yamsaskum qarhun kamar da muka san muna karanta da Hafsu, faqad massal qawma qarhun, shine wa qarhun bi dhammil qafi wal qarhu suhbatun. Wa qarhun bi dhammil qafi, a karanta qarhun da dhamma ga qafun ga tana, wal qarhu suhbatun, a karanta qarhun mai alif da lamun shi ma, da qarhun wadda bata da alif da lamun wadda bata da ma'rifa, da qarhun wacce take da alif da lam mai ma'rifa kenan. Suwa suke karantawa? Sai ce suhbatu. Suwa ne ne suhbatu? Suhba maka wannan makar sai mun canza ta. Kamar wannan ita ce mun kai kwambatin daga ja zuwa baƙa ko suhbatun. Bari mu gani. Shu'ba, sai Hamza. Nan baƙan maka ce ciki kuma na ga ja na hitowa. Ƙila jan bai gama dallashewa ba. Kisa'i. Waɗannan duk ƙur'anin su za a ga min ba'di ma asabahumul qurhu ko in yamsaskum qurhun. Saura su kuma suna karantawa qarhun ko alqarhu.
Nafi'u, in yamsaskum qarhun faqad masal qauma min ba'di ma asabahum al-qarhu, Ibn Kathir. Abu Amr, in yamsaskum qarhun faqad masal qauma qarhun min ba'di ma asabahum al-qarh. Ibn Amir, in yamsaskum qarhun faqad masal qauma qarhun mithlu. Aha, ta fara dawowa baka. Hafs ko haka yake. Waɗannan gabaki ɗayansu, in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun da fatha, shi kuma wannan min ba'da ma asabahum al-qarh shi ma da fatha. Su kuma waɗannan in yamsaskum qurhun faqad massal qauma qurhun mithluhu. Sai a duba. Yanzu bari mu buga misali da Qur'anin Shu'ba. Wannan shine Qur'anin Shu'ba, kuma Shu'ba yana ɗaya daga cikin masu karanta da dhamma qarh. Misali ga tana: الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح، القرح، من بعد ما أصابهم القرح. Yawwa, sai kuma mu koma in yamsaskum ɗin nan, in yamsaskum qurhun faqad massal qauma qurhun mithlu. Bayanan na sama, Shu'ba, Hamza da Kisa'i, qurhun, alqurh. Saura su kuma ga sunan qarhun da alqarh. Bari mu duba su. A misali, min ba'di ma asabahum alqarh, fatha, alqarh. Sai wancan in yamsaskum. Ya misalin shi: in yamsaskum qarhun faqad masal qawma qarhun mithlu. To haka suke insha Allah. Don haka sai a yi ƙoƙarin dubawa a kiyaye su. Shine Imamu Shatibi yake cewa wa qarhun bi dammil qafi wal qarhu suhbatun. Sai kalma ta gaba, a haddace qarhun ko qurhun, kuma ga masu karanta kowane daga cikinsu. Sai wani, sai Ma'amad ka'in, ka'in. Wa ka'ayyin. Ko kuma faka'ayyin. Waɗannan kalmomi, ko wa ka'ayyin ko faka ayyin, in dai an ce ka'ayyin, irin wa ka'ayyin min dabbatin, irin faka ayyin min qaryatin, irin wa ka'ayyin min ayatin, irin wa ka'ayyin min nabiyyin, to shine ka'ayyin, shine wa ma'maddi ka'in kasu hamzatihi dala. A karanta ka'in da madda sai a ce wa ka'in ko ka in kasu hamzatihi, hamzan nan sai a yi mata kasra haka. Shi ma nan faka ayyin sai a ce faka in, haka take. Shi kuma Abu Ja'far an san tasili yake ko araita wa Isra'ila ka'in wa madda udma alla'iha antum wa haqqiqhuma hala li'alla ajid ko Sai mu kuma saura sai su ce waƙa ayyin, waƙa ayyin, sai a sa ya'un. Waƙa ayyin, sai a ce fa ka ayyin. Haka suke. Ko dai riwaya ta ce wa ka'in fa ka'in, ko waƙa ayyin fa ka ayyin, wannan ba su da madda. Shi kuma nan dama ya ce wa ma'mad ka'in kasu hamzatihi dala. Dala wane ne dala? Ibnu Kathirin Almakki shi yake da ramzi na dalo. Duk wanda ba Ibnu Kathir ba za mu gan shi, shi kuma wa ka'ayyin fa ka'ayyin. Nafi wa ka'ayyin fa ka'ayyin. Abu Amr wa ka'ayyin fa ka'ayyin. Ibnu Amirin, duk waɗannan suna cewa wa ka'ayyin. Duk inda an ka samu wa ka'ayyin, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, wa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha, fa ka'ayyin min qaryatin, fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha fa hiya zalimatu, ko da ire-iren su, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamuruna alaiha, duk suna cewa wa ka'ayyin. Shi kuma Ibnu Kathir wa ka'in. Yanzu bari mu duba mushafin Ibnu Kathir, mu duba ya yake karanta su. Ka'ayyin min nabiyyin qatala. Kun gani? Wa ka'in shine wa ma'mad ka'in kasu hamzatihi dala. Bayanan duk inda waƙa ayyin ya zo da faka ayyin yana karanta wa ka'in ko min nabiyin qutil, za mu zo gare shi qutil. Yawwa, Ibnu Kathir. Saura duka suna cewa waƙa ayyin, shi yana cewa wa ka'in. Yanzu bari mu gani. Bayanan wa ka'ayyin, wa ka'ayyin, kamar yadda mun ka sani. To. Ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu. Qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. To, wannan riwayoyi sun kasu kashi biyu shi ma wurin karantawa. Akwai masu cewa utila, wa ka'ayyin min nabiyyin utila. Akwai masu cewa wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum. Waɗannan Nafi'u, Ibnu Kathirin, Abu Amr su suke karantawa ka'ayyin min nabiyyin qutil. Abu Amr wa ka'ayyin min nabiyyin qutil. Duk Qur'anin da anka duba cikin waɗannan, ko na Nafi'u, ko na Ibnu Kathir, ko na Abu Amr, za a ga wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, qutil za a gani. Shi yasa ɗazu Qur'anin Ibnu Kathir da mun ka nuna an ka ga qutil ciki. Su kuma waɗannan saura su kuma qatala za a gani. Na farkon su shine Ibnu Amir, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala. Asim, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, shi yasa muke karanta qatala da ruwa Hafs. Hamza, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathir. Kisa'i, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathir. Wannan kenan. Haka ɗazu mun nuna qatala da Qur'anin Ibn Kathir, bari mu canza sai mu ɗauko Qur'anin Abu Amr mu duba da shi. Wa ka nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathir. Wana Wa ka'ayyin min nabiyyin qutila. Su waɗannan abin da yasa ba mu ɗauko su saboda mun riga mun gama su tun cikin usul. Nu'tih da yurith thawaba duk mun yi su, don haka ba mu da buƙata da sai mu sake maimaita su. Ga ka'ayyin ɗin Ibn Kathir, ga qutila, qutila ma'ahu ribbiyuna kathir a can sama. Abu Amr, wannan Qur'anin Abu Amr ne, kun ga yana cikin su. Mun nuna na Ibn Kathir, wanda kawai ba mu nuna ba Qur'anin Warshi ko Qalun, ƙira'an Nafi'u. Ba haka yanzu bari mu nuna ɗaya daga cikin masu cewa ƙatala ɗin nan, bari mu sa Shu'uba. Kai, mun nuna Shu'uba da yawa, bari mu ɗauko Ibn Amir. Wannan Ibn Amir ne, yana ɗaya daga cikin masu cewa ƙatala, kuma ga yanan wa ka'ayyin min nabiyyin ƙatala. An gani? Don haka duk wanda yake karatu da ƙira'ar Ibn Amirin ko Asim ko Hamza ko Kisa'i zai ce ƙatala ne ba ƙutila ba. Wannan dai shi ne, sai a yi ƙoƙari a kiyaye in Allah ya yarda. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kasir. To sai kalma ta gaba, ar-ru'b, ru'b. Ru'b, ru'ub, ru'b. Ko kuma ƙira'o'i sun saɓa saɓani kala biyu. Akwai masu yi ma ainun da ra'un damma, sai su ce ru'ubi ko ru'uba. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba. Ko kuma nan ru'uban, law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'uba. Za su ce ru'uba. Akwai waɗanda suke ɗaura ainun sai su ce ru'b, wala mulita minhum ru'ba, haka suke. To su ne masu ru'uba ga sunan, saura kuma su kuma ga sunan. Su wane masu ru'uba, ru'ubi ko ru'uba kai ga sunan. In an duba Ƙur'anin Ibn Amir, duk inda ru'uba ta zo za a ga ra'un da ainun duk damma gare su nan. Ko kuma in an duba Ƙur'anin Kisa'i za a ga haka. Sauran kuma Nafi'u, sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, ga sunan cikin suratu Ali Imran da kuma Anfal. Nan ma Kahfi, law tala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'uba, sai su ce ru'ba. Wa himiyuhum mulita fil lam thaqala بورقكم الإسكان في صافو حلوه وفي عن الباقين كسر تأصلا. Yawwa, waɗannan arru'ba, wannan ru'ba da ɗaura ainun, waɗannan kuma da yi mishi damma, shine bambancin da ya kamata a sani. Yanzu bari mu duba Ibnu Amirin Ashami mu gani. Laysa bi amanikum wala amani ahlil kitab.
Gashi nan ru'uba, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'uba bima ashraku. Akwai sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'uba fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla bananin. ذلك بأنهم شاقوا الله. Ko ga yana sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'uba fadribu. To duk inda ru'uba ta zo, bari mu je kafi. Law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'uba ru'uba. Duk wanda ba su ba yana ɗaura ainun ɗin nan, amma da Kisa'i da Ibnu Amirin suna damma cikin ƙurra'u saba'a, a kiyaye. Sauran kuma duk suna karantawa da ɗaure wannan ainun ɗin. Bari mu buga misali ɗaya, bari mu je na Kafi, bari mu buga misalin na Kafi kawai ga riwayar Qalun an al-Imam Nafi' al-Madani. Sai mu ɗauko sa'ulqi, a'a, wala mulita minhum ru'ba. Masu suna mulita ne, haka in mun gan shi kan mu damu. Gashi nan ru'ba, ru'ba, wala mulita minhum ru'ba da sauransu, sai a kiyaye. Shine Imamu Shatibi ya ce wa hurrika ainun ru'bi damman, a yi tahrikin ɗauri na ainun na ru'ubi. Dama ya ce wa mutlaqut tahriku fahwa fathatu ko a'a, wa haythu jara tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fathu. Duk inda an ka ce kai haraka, in dai ba a ƙayyade ba, kun gana an ƙayyade. Yace wa hurrika ainun ru'bi damman, ayi ma ainun ɗin ru'bi damman shine kama rasa. Yawa, wa hurrika ainun ru'bi damman kama rasa. Mun gama. Wa yaghsha, yaghsha ta'ifatun minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. Yaghsha ta'ifatun, yaghsha ta'ifa. Wa ta'ifatu, ai ba ta'ifatu da rubuta ba, yaghsha. Yaghsha ta'ifa. Akwai ruwayoyi da suke sa ya'un nan, sai su sa ta'un tausha. Akwai masu sa ya'un sai su yaghsha. Wa yaghsha wa annathu sha'i'an tala sha'i'a, annathu sha'i'an, masu sa ta'ut ta'nith su ne sha'i'an, shinu Hamza da Kisa'i ko wa dhun naqdi shinun lil Kisa'i wa Hamzatin. Da haka su suke karanta taghshi ta'ifatu. Sauran su kuma kai, jan biron nan fa shine last, bari mu rage aiki da shi. Nafi'u, Ibnu Amir yausha, Asim yausha, duk waɗannan yausha. Thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifa, yaghsha ta'ifa. Hamza da Kisa'i sai su ce taghshi, taghshi ta'ifa. Sauran su kuma su ce yaghsha, ko Warshi ya ce yaghsha. To bari mu gani, bari mu ga ƙur'anin Hamza. Na ƙur'anin nan na Hamza, za mu ga wannan ta'un ɗin ta bayyana ga ƙur'anin Hamza. Thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan taghshi ta'ifatan minkum, taghshi ta'ifatan, tana ta taghshi ta'ifa.
Ga ta'un ɗin shi can sama. Hamza da Kisa'i. Wannan Ƙur'anin Hamza ne. To ko na Kisa'i idan an duba za a ga ta'un nan. Sauran masahif ba su da ta'un wurin nan, ya'un suke da ita. Kuma yanzu za mu nuna ɗaya daga cikinsu sai a gani. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى، ياء يا يغشى, sai a kiyaye. Da haka ko dai tarsha ko yaghsha. Ga masu cewa tarsha, in sun ce tarsha za su yi imala, dama already mun riga mun sani ko. Wa hamzatu minhum wal kisa'i ba'dahu amala dhawati al ya'i haythu ta'assala wa tathniyatul asma'i takshifuha. Hamza wal kisa'i taghshi, saura yaghsha, shikenan. Qul innal amra kullahu lillah. قل إن الأمر كله لله. كله. Abu Amru Albasri sai ya ce qul innal amra kulluhu, saura sai su ce qul innal amra kullahu. Wa qul kullahu lillahi birrafi hamidan. Hamid, Hamid kace kulluhu lillah, saura sai su ce qul innal amra kullahu lillah. Nafi'u qul innal amra kullahu lillah. Ibnu Kathir qul innal amra kullahu lillah. Ibnu Amir qul innal amra kullahu lillah. Asim qul innal amra kullahu lillah. Hamza qul innal amra kullahu lillah. Kisa'i qul innal amra kullahu lillah. Haka suke. Haka za mu duba Ƙur'anin Abu Amr al-Basri, za mu ga an sa qul innal amra kulluhu kulluhu lillah. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Qul innal amra kulluhu kulluhu lillah. Ga can sama, kulluhu lillah. Yawwa, saura kuma duka za a kullahu da fatha. Wa qul kullahu lillahi birraf'i hamidan. Wa qul kullahu lillahi birraf'i hamidan. Qul innal amra kullahu kullahu kullahu. An gani? Ta yanzu bima ya'maluna ɗin da zamu faɗa shine wannan. Bima ya'maluna, wallahu bima ya'maluna basir wa in qutiltum, shi zamu faɗa yanzu. Inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'ala Allahu dhalika hasatan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ta'maluna basir. Ya yi tsawo da yawa. Shi ayar ba ta kawo ba. Wallahu bima ta'maluna basir wala in qutiltum. Wala in qutiltum. Wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ta'maluna basir. Wala in qutiltum. Wala in qutiltum. Waɗannan shine inda ya ce wa qul kullahu lillahi birraf'i hamidan bima ya'maluna al-ghaibu ash-shaya'a Dukhlula bima ya'maluna al-ghaibu shaya'a dukhlula. Wallahu bima ya'maluna, asa ya'un shine ghaibu, asa ya'un ta ghiyabi, shaya'a dukhlula. Sauran kuma suna sa ta'un ta khitabi kenan ko? Dama kishiyar ghaiba shine khitabi, kishiyar ta'un ɗin nan ya'un. Suwa suke karanta bima ya'maluna? Su ne na farko, na biyu, na uku. Ibnu Kathirin. Kai, bari in cire wannan makan nan, ta kusa ƙarewa. Ibnu Kathirin, wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir, sai su ce wallahu bima ya'maluna basir. Kisa'i, wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir, wallahu bima ya'maluna basir. Sauran su kuma duka suna sa ta'un, suna sa ta'un. Su ne ga su kamar haka. Nafi'u, wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir. Abu Amr, wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir. Ibnu Amir, wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir. Asim, shi yasa muke karanta ta'maluna basir da riwaya Hafsu da muke yi, wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir. Bari mu duba cikin masu cewa ta'maluna, Ibnu Amir yana ciki, gashi nan. Wallahu yuhyi wa yumiit wallahu bima ta'maluna basir. Ga ta'un, wala in qutiltum bima ta'maluna basir, wanda yake haɗe da wala in qutiltum shine ake da bambanci gare shi ana. Ta yanzu bari mu duba Qur'anin Ibnu Kathirin, yana ɗaya daga cikin masu cewa wallahu bima ya'maluna basir, tunda ya ce bima ya'maluna al-ghaibu shaya'a dukhulula ko. Ta don haka yanzu sai mu duba shi. Wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ya'maluna, ga ta nan kuna gani, wallahu bima ya'maluna basir. Wala in qutiltum fi sabilillah aw mutum la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un ko tajma'un. Ga ta nan, shi ma za mu zo akan shi insha Allah. To mun gama da wallahu ma ta'maluna basir ko wallahu ma ya'maluna basir. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم. Ta wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum, mi aw mittum ko muttum, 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 mitna, mittu. Mittu ko mitta. Mittu sun kasu kashi uku, ƙira'o'i sun kasu kashi uku wurin mittu, sai a kiyaye. Ko dai mittu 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 mittu, ko kuma mutu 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 mutu. Akwai masu cewa mutum mutum, sai su ce mutna, irin a'iza mutna. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mutta mutta. An gane? Akwai kuma masu cewa mi mittu, wala in mittum aw qutiltum, wala in mittum a idza mitna Afa in mitta. Shi Hafsu cikin suratu Ali Imran, cikin suratu Ali Imran ya ce mittum, ya ce muttum, mu, muttum fi Ali Imran. Kawai mittum ɗin da a cikin Ali Imran ita kaɗai Hafsu yake madamma, ya ce mu, wala in muttum, wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum, sai kuma wala in muttum aw qutiltum na cikin Ali Imran. Waɗannan biyu ɗin kawai Hafsu yake ma, duk saura mi. Shi yasa cikin Qaf za a ce a idza mitna wa kunna turaban zalika raj'un ba'id, ko sai a ce afa in mitta fahumul khalidun, ko Hafsu shi kadai Hafs. Saura su kuma duk inda mittum ta zo da mitna da mittu suna karanta ta da kasra. Ga sunan. Na farko Nafi'u, duk inda mittum ta zo mittu, wala in mittum wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum wala in mittum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Sai a idza mitna, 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 sai afa in mitta, mitta kasra kasra, Nafi'u yana cikinsu. Sai wa? Sai Hamza, duk inda mittum ta zo da mitna da mittu duka kasara, sai Kisa'i. Abinda muka yasa muka hitar da Hafsu gehe, saboda shi Hafsu ya saba muttum ta cikin suratu Ali Imran yana muttum shi, amma duk saura mittum, mitna, mittu da sauransu. Su kuma waɗannan duk inda mittum ta zo mittum, duk inda mitna ta zo mutna, mittum, muttum, mitna, mutna, mutta ko muttu. Wata ga sunan Ibnu Kathir, muttum, mutna, muttu. Ibnu Kathir, muttum, mutna, muttu. Abu Amr, muttum, mutna, muttu. Ibnu Amir, muttum, mutna, muttu. Shu'ba, muttum, mutna, muttu. Duk inda muttum ta zo ko mutna ko muttu suna karantawa da dhamma. Su kuma waɗannan Nafi'u da Hamza da Kisa'i duk inda muttum, mutna, muttu sun ka zo suna karanta mittum, mitna, mittu. Shi kuma Hafsu cikin Ali Imran yana cewa muttum, duk saura mi, mitna, mittu. Shine wa mittum wa mitna mittu fi dammi kasiha safa nafarun wirdan wa Hafsun hunajtala. Hafsun hunajtala, Hafsun ya zaɓa ana yana cewa mutna, yana cewa muttum, yana cewa mitna, mittu da sauran wurare. Bari mu buga misali da Shu'ba mu gani. Bari mu buga misali na cikin suratul Anbiya'i, suratul Anbiya'i, afa in mutta, afa in mutta. Kun gani, Shu'ba ne, yana ɗaya daga cikin masu damma. Yanzu mu je Ƙaf. Kun gani, a idza mutna, a idza mutna. Dama an ce muttum da mutna da muttu. Mun ga mutta ko? Mun gani ga mutna. Yanzu bari mu je wurin wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum. Yadda mun ka san Hafsu yana karantawa, to haka za a karanta. Ga shi nan, wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum. Ga wani kuma wala in muttum. To haka Hafsu yake karantawa a nan. Saura su kuma suna karantawa da Kasara. Bari mu buga misali da Warshu, mun daɗe ba mu ɗauko shi ba. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum, mun ga mittum ko aw mittum, wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum. Ga tajma'una ɗan Hafsu, za mu zo mai bayani. Ga shi nan. Wala in mittumu, Ƙur'anin Warshu ne, wala in mittum. To haka za mu gani wurin mitna, mittum da sauransu. Wannan dai shi ne. Shi kuma Hafsu mun sani na yana cewa muttum, sauran yana cewa mitna, mittu, mitta da sauransu. Wallahu a'lam. Sai mu abin shine Imam Shafi'i ya ce wa mittum wa mitna mittu fi dhammi kasiha safa nafarun wirdan wa Hafsun hunajtala wa bil ghaibi anhu tajma'una. Hafsu yana sa ya'un wurin wa rahmatun khairun mimma yajma'un, wurin mimma tajma'un sai ya sa ya'un, sai ya ce wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Khairun.
Allah ya sa sawun ɗin bai daɗe da ɗaukewa. Ban kula ba. Shi abun ya mutu. Allah ya sa bai daɗe da ɗaukewa. To, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, ko wala yahsabanna alladhina, inda muka ce Hisham yana da fuska biyu, ko tahsabanna ko yahsabanna. An hiso a karanta bitta'i ko? Mun dai nuna shi ga mushafin shi nan. Ibn Zakwan bilya'i, haka ma sauran. Bari mu sake mu nuna saura. Ta'un ce. Abin da sun ka ce, mutum ya fara gajiya, matsala ce. Hisham yana da ta'un, ko ta'un ko ya'un. Ga yanan sun ka ce bitta'i wa huwa al-muqaddam. An so a karanta da ta'un sai kuma da ya'un. Ibn Zakwan shi kuma yana karanta da ya'un. Wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah. Don haka wannan na Hisham ne. Hisham shi ke karanta wala yahsabanna alladhina ko wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah. Shi kuma Ibn Zakwan shi yake karanta wala yahsabanna alladhina qutilu. Duk da Hisham da Ibn Zakwan duk suna da qutilu. Saura masu cewa tahsabanna suna sa ta'un, kamar Asim. Masu sa ta'un suna cewa wala tahsabanna alladhina qutilu. Masu sa kasara, wai masu fataha ga sinin suna cewa tahsabanna alladhina qutilu. Saura suna cewa tahsibanna alladhina qutilu. Bari mu buga misali da masu cewa tahsabanna. Wannan shine Asim, wala tahsabanna alladhina qutilu. Qur'anin Shu'ba ne an Asim. To akwai masu karanta tahsibanna. Mun san Ibnu Amir yana cikin masu cewa tahsabanna ko? Yawwa. Bari mu ɗauki mutum Ƙur'ani ɗaya masu karantawa tahsibanna sai mu rufe da su. Wala tahsibanna, wala tahsibanna alladhina qutilu. Yawwa. Qutilu fi sabilillahi amwata. Wala tahsibanna. Waɗannan su ne kashe-kashen wannan gaɓar. Hisham wala tahsabanna ko wala tahsibanna alladhina qutilu. Ibnu Zakwan wala yahsabanna alladhina qutilu. Saura su wane ne sauran? Bari mu rubuta su. Masu cewa wala tahsabanna su ne Asim da Hamza. Su kuma wala tahsabanna alladhina qutilu. Sai masu cewa wala tahsibanna, wala tahsibanna alladhina qutilu, ga sunan Nafi'u. Shi yasa da mun ka nuna muku Qur'anin Qalun kun ka gan shi tahsibanna, amma qutilu, qutilu, qutilu. Yawwa. Sai Ibnu Kathirin, sai Abu Amr wala tahsibanna, sai Kisa'i. Duk su ne masu kasarar tahsibanna, mun yi shi.
Wa yahsabu kasu sini mustaqbalan sama ridahu, ko mun yi shi can cikin suratul Baqara. Waɗannan dai su ne bambance-bambancen da ke cikin wannan sura. Tunda mun zo wurin ƙutilu, bari mu kawo su kamar yadda Imamu Shatibi ya kawo su. Ya ce ma qutilu tashdidu labba wa ba'dahu wa fil hajji lishami wal akhiru kammala daraki wa fil hajji lishami والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا، ثم قتلوا أو ماتوا. Don haka kila idan mun je suratul hajji ba za mu taɓa wannan ba. Da haka za mu thumma qutilu aw matu, thumma qutilu aw matu. Akwai ƙira'a biyu. Ibnu Amir yana cewa thumma qutilu aw matu, sauran kuma suna cewa thumma qutilu aw matu. Ibnu Amir thumma qutilu aw matu, shi kuma sauran suna cewa thumma qutilu aw matu. Nafi'u thumma qutilu aw matu, Ibnu Kathirin thumma qutilu aw matu, Abu Amr thumma qutilu aw matu, Asim thumma qutilu aw matu, Hamza thumma qutilu aw matu, Kisa'i thumma qutilu aw matu, Ibnu Amir thumma qutilu aw matu. Can cikin suratul Hajji shine Imamu Shatibi ya ce wa fil hajji lishami, wa fil hajji lishami wallazina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu layarzuqannahumullahu rizqan hasana. Bashi thumma qutilu aw matu, thumma qutilu aw matu. Duk wanda ba shi ba thumma qutilu aw matu. Wala khiru kammala da rakin. Cikin suratu Ali Imran akwai wani qutilu na ƙarshen suratu Ali Imran, ƙarshe ƙarshe. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa qatalu wa qutilu wa qatalu wa qutilu la ukaffirannakum wa qatalu wa qutilu wa qatalu wa qutilu. Waɗannan fuskoki su suke da wannan gaba. Akwai masu cewa wa qatalu wa qutilu, shine wala khiru kammala da raki. Akwai masu cewa wa qatalu, a'a, akwai masu cewa wa qutilu wa qatalu, akwai masu cewa wa qatalu wa qutilu. Wannan wurin shi kadai yake da waɗannan bambance-bambance guda uku. Akwai masu falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu. Akwai masu cewa falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qutilu wa qatalu. Akwai masu cewa wa qatalu wa qutilu, kamar da muka san muna karanta da Hafsu. To waɗannan bambance-bambance ga masu cewa wa qatalu wa qutilu, Ibnu Kathirin wa qatalu wa qutilu, qutilu kamar wa qutilu taqatila, kamar shi. Nan kuma wa qutilu wa qatalu shi ma su biyu, Hamza da Kisa'i sun sha haɗuwa, ‘yan uwan juna kenan, al'akhawani. Saura mutum uku, Nafi'u, Abu Amr, sai Asim.
Haka suke, sai a haddace. Wa qatalu wa qutilu, Ibnu Kathirin da Ibnu Amir, shine ma'anar shi da ya ce wa qad qala fil an'ami qattalu. A'a, wala khairu kammala daraki, kammala daraki bima qutilu tashdidu labba law ata'una ma qutilu, Hisham. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi, wannan Ibnu Amir. Walladhina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu na cikin suratul Hajji, Ibnu Amir. Nan wa qatalu wa qutilu, shi kuma Ibnu Kathirin da Ibnu Amir. Akwai wani wanda za mu rubuta bayan mun goge wannan, qad khasira alladhina qattalu auladahum, shi kuma Ibnu Kathirin da Ibnu Amir kamar yadda suke nan. Amma nan abin da ya sa muka kawo wannan saboda sauƙaƙewa a haddace su haka. Wa qatalu wa qutilu, Ibnu Kathirin, Ibnu Amir, ibnani kenan. Wa qutilu wa qatalu, Hamza da Kisa'i. Shine Imam Shafi'i ya ce huna qatalu akhir shifa'an, huna qatalu akhir shifa'an wa ba'du fi bara'ati akhir yaqtuluna shamardala. Za mu zo kan shi. Wa qatalu wa qutilu ga Nafi'u da Abu Amr da Asim. Wai mu nuna su ko mu wuce? Bari mu nuna tunda nan za mu tsaya. Na gaji. Shine wala khairu kammala da rakin. Wa qatalu wa qutilu, wa qatalu wa qutilu fastajaba lahum rabbuhum. Wannan shahin shine wa qatalu wa qutilu. Yanzu bari mu nuna wa qutilu wa qatalu. Mun nuna wannan, yanzu za mu nuna wa qutilu wa qatalu. Wa qul sari'u lawa wa qablu kaman jala. Gashi nan. Wa qutilu wa qatalu la ukaffiranna anhum. Kun gan shi, wa qutilu wa qatalu shine na biyu. Sai na su Hafsu. Bari tun daga kalun nan sama mu nuna shi. Na uku shine wa qatalu wa qutilu, wa qatalu wa qutilu. Wannan dai shine bima qutilu tashdidu labba wa ba'dahu wa fil hajj lishami wal akhiru kammala daraki wa qad qala fil an'ami qattalu. Cikin suratul An'am akwai qattalu wanda qala fil an'ami da Ibnu Kathirin da Ibnu Amir sun ce qattalu cikin suratul An'am. Qad khasira alladhina qattalu awladahum, qattalu, qad khasira alladhina qattalu. Akwai masu cewa qad khasira alladhina qattalu, akwai masu cewa qad khasira alladhina qatalu. Suwa suke cewa qattalu? Ibnu Kathir, tunda ya ce wa qad qala fil an'ami qattalu, haƙiƙa sun ce su biyu kenan da shi da Ibnu Amir. Fil an'ami sun ce cikin suratul An'am qad khasira alladhina qattalu auladahum safaha. Nafi'u qad khasira alladhina qatalu, Abu Amru qad khasira alladhina qatalu, Asim qad khasira alladhina qatalu, Hamza qad khasira alladhina qatalu auladahum, Kisa'i qad khasira alladhina qatalu auladahum, babu shadda. Amma Ibnu Kathirin da Ibnu Amir, bari mu nuna na Ibnu Kathirin tunda mun ta nuna Ibnu Amir ɗazu. Can cikin suratul An'am qad khasira alladhina qatalu auladahum safahan بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Ko? Gashi nan. قد خسر الذين قتلوا، قتلوا، قد خسر الذين قتلوا أولادهم. Shine wa qad qala fil an'ami qatalu. Duk wanda ba su ba, qad khasira alladhina qatalu. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها. قد خسر الذين قتلوا babu shadda. Shine ko dai qatalu ko qatalu. Kai, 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 kai. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله تعالى على الله قد ضلوا ما كانوا مهتدين. قد خسر الذين قتلوا. Wallahu a'lam, nan za mu tsaya, shi mun ci lokaci sosai. Wannan shine karatunmu na 12, mun yi shi yau Laraba 17 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan March, miladiya 2024. Akwai wuraren da muka karanta daga baya muka fahimci cewa mic ɗinmu ya ɗauke, lokaci ya yi da mun kawo su kai tsaye, amma kalmomin da muka yi yau su ne sari'u, akwai masu cewa sari'u, akwai masu cewa sari'u, sari'u Ibnu Amirin da Nafi'u, ƙurhun da ƙarhun, ƙurhun da alƙarhu, suhba, Hamza da Kisa'i da Shu'ba, ka'in Ibnu Kathirin shi ke cewa ka'in, qutilu, qutila ma'ahu ribbiyuna, Hamza da Nafi'u da Ibnu Kathirin da Abu Amr suka cewa qutila ma'ahu ribbiyuna, duk saura qatala. Ru'ub, wannan da ru'uban Kisa'i da Ibnu Amir suke cewa ru'uba ko ru'ubu, ar-ru'uba taghsha Hamza da Kisa'i, kulluhu lillah Abu Amr, wallahi bima ta'maluna basir, bima ya'maluna basir, Hamza da Kisa'i da Ibnu Kathirin suke sa ya'un, mittum mitna mittu Hamza, Nafi'u Hamza da Kisa'i suke kasara, Shu'ba da Ibnu Kathirin da Abu Amr da Ibnu Amir suke cewa muttum, a idza mutna, afa in mutta. Hafsu yana cewa muttum cikin suratu Ali Imran kawai, duk inda ba nan ba yana cewa mittum, mitna, mittu. Wa rahmatun khairun mimma yajma'una Hafsu, tajma'una saura. An yughalla Nafi'u, an yaghulla Ibnu Kathir da Abu Amr da Asim, an yughalla Nafi'u da Ibnu Amir da Hamza da Kisa'i. Yawwa, law ata'una ma qutilu Hisham. Wala tahsabanna ko wala yahsabanna alladhina qutilu Hisham, shike da ya'un ko ta'un wurin tahsabanna. Ibnu Zakwan, wala yahsabanna alladhina qutilu. Saura wala tahsabanna alladhina qutilu ko wala tahsibanna alladhina qutilu. Su ne mun ka kawo qutilu, qutilu, har mun ka kawo qad khasira alladhina qatalu, inda a nan ne za mu tsaya insha Allah. Allah ya muna jagora. Abin da ya sa muka yi wannan briefing din muka kawo su haka, saboda mun ga mic ɗinmu ya ɗauke, ba mu san daidai ina ne ya kace ba. Amma idan an ji wannan jawabi, insha Allah duka sauran bayanai sun riga sun hito tun da an rubuta su. Wallahu.